Annabi ya yi tafsiri da azumi, Annabi ya yi tarawi, Annabi ya yi, amma su ba sa tashin hankalinsu sai harkar da aka ce watan da aka haifi Annabi Muhammadu, sai su zo su yi ta a to shikenan, idan ba a zo an yi munna Annabi wai bai yi ba, kaji sahabbai ba su ba. Yo sahabbai ya za a yi maulidi? Duk malaman da kaji suna rawar kai a social media suna sukan maulidi, billahi lazi la ilaha illa huwa, malamai ne 'yan social media. Wallahi ba mutumin da nake gani in tuna Allah. Amma a gurin maulidi ne zaka ga tsoho tukub tukub ya riƙo takalminsa ya zo yana so a gaya masa tarihin Annabi Muhammadu.
Tarihin Annabi ba za a yi shi ba dole sai a gurin maulidi?
A to ai magana ce ai yanzu misali jan hankalin al'umma musulmi su daɗa riƙo da wannan rana, domin duk waɗanda suke ma maganar suka akan masu maulidi yanzu kaga sun zama 'yan ƙauye, domin ba wata sutura da za ka samu da'iman sama da ka riƙe Annabi Muhammadu. Ni ɗin nan kaga wallahi Muhammadu Shazali shaida ne, duk abin da kaga ina nema da Annabi nake tawassali. Zan je ina ɗawafi ina kama ƙafa da Annabi Muhammadu yau kusan shekara 30, Allah bai taɓa hana ni yanda zan yi ba. Kuma abin da ake so ikilasi da kyautata niyya da kyakkyawar zuciya, domin ai wato wanda yake son Annabi Muhammadu ya kamata ya koyi da Annabi Muhammadu. Ba wai a ji kana faɗan Annabi Muhammadu a baki, a zuciyarka kuma baka amfani da koyarwar manzon Allah. Wannan ya saɓawa biyayya da ladabi na tsarin Annabi. Kuma kaga duk waɗanda suke waɗannan abubuwan yau idan ka duba, ai idan kana so wane ne idan kana ko ka zo daga kan sahabbai, tabi'ai, yanzu tabi'i tabi'ina, wane ne ake cewa bai yi maulidi ba? Ai su sun gama maulidi, domin sahabbai sun ga Annabi. Yanzu kai duk lokacin da ka je Madina aka ce maka ga gurin da Annabi yake majalisinsa da ziyara inda yake, ya kake ji a jikinka? To mu ba mu samu wannan ba, sai kuma muka zo muna murna muna shauƙi da ranar da aka haifi manzon Allah. Amma yau saboda mutane suna so su raba ka da Allah, saboda ana neman mutane da wani sharri da wata muguwar nufaƙa, sai a ce maka wai Annabi bai ba. A to Annabi bai, yanzu kai dan Allah a irin tawaru'u na manzon Allah, yau ko malami ne wato ya kai bijimin malami, ai za ka gan shi yana da tsantseni, ƙanƙan da kai. Ba za ka ga ya taɓa fitowa ya ce shi bawan Allah ba ne ba ko shi waliyi ne. To yau mu da muke faɗan biography na Annabi, Annabi shi zai gaya maka shi wane ne shi? Ai kaga bai ma yi daidai da hankali da tunani ba. A'a, mu ne za mu fito mu gaya wa duniya ga fa irin kyawawan halayen Annabi Muhammadu. Yau idan ka duba Annabi Musa, lokacin da aka zo aka, lokacin da yake Allah ya bashi annabta, ya bashi a taura, ya je wa Fir'auna da mutanensa, me ya addu'a? Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan lil lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Ai in ka duba mai abin da Annabi Musa yake cewa, haini sabbi haka kasira, wato Allah ya haɗa shi da Annabi Haruna don su ji daɗin ambatan Allah. To kaga kenan ashe duk inda al'umma Annabi ta haɗu tana yabo tana ambato ana faɗan sira da tarihin rayuwar manzon Allah, ashe kaga motsa mutane ake, ana faɗa musu wane ne Annabi Muhammadu.
Fernandes, waɗanda ko masu adawa ko sukar wasu abubuwa a maulidi, ba maulidi shi a karan kansa kamar yadda ka faɗa suke suka ba, suna ganin kamar akwai wasu abubuwa da kuke shigo da su da sunan maulidi wanda suka saba da koyarwar ma'aiki gaba.
Wannan bayan da za ka yi da kayan ɗan adam, ai kayan Allah ne. Amma mu dai abin da muke so a gani menene manufar, saboda garin ka je ka soki maulidin Annabi sai ka je sai ka shiga fushin Ubangiji. Idan har Sayyidina Abubakar, wanda Allah da kansa ya ce da mala'ika Jibrila a ce yana gaishe shi, kuma sirikin manzan Allah ne, idan har Sayyidina Umaru wanda zai yi abu Allah igoyi baya Amma a samu wata ma'araka su ɗaga sauti, Allah ya ce la tarfahu aswatukum fawqa sautin nabi, domin an ɗaga murya a gaban annabi Allah lalata aikinsu zai shafe gabaki ɗaya. To kai ya kake tunanin wani karabuti ba zai so annabi ya ɗabbaka soyayyar annabi, ya maida ranar da aka haifi annabi ita ce ranar da wato ai hadisin manzo Allah yana gaya mana addubu auladakum ala salasi sabin hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baiti wa qira'atil qur'ani. Kaga an ce ku ladabtar da 'ya'yayanku a bisa abubuwa guda uku: san annabi Muhammadu da san ahalin gidansa da karatun alkur'ani. Ka gaya mun wanne ne ba a yi, wanne ne ba shi ake a maulidi ba? Saboda haka duk mutanen da suke sukan maulidi, ni har yanzu ai idan ka duba qad aflahal muminin, yanda Allah yake gaya maka ga yanda muminai suke, ga yanda sufofinsu suke, wallahi ba mutumin da nake gani in tuna Allah. Amma a gurin maulidi ne zaka ga tsoho tukub tukub ya riƙo takalminsa ya zo yana so a gaya masa tarihin Annabi Muhammadu. Inda za ka san Allah zai buɗe maka ka san kusancin wannan a gurin Allah, wallahi tallahi ai wato ido ba zai iya kwatantawa ba ko kuma hankali ya iya kwatanta maka.
Tarihin Annabi ba za a yi shi ba dole sai a gurin maulidi?
A to ai magana ce, ai yanzu misali ina gaya maka Annabi Musa ya ce a haɗa shi da Annabi Haruna don su ji daɗin ambatan Allah. To ashe kaga kenan wato a ta'ada ce, kamar yadda Allah ya saukan mana sunat alam na sharha laka sadarak wa ba'ana an kauzar. Ai Allah ya ce mu ne muka ɗaga daraja ambatan ka Annabi Muhammadu. Saboda haka ambatan annabin nan an yi specifying, ai ba a ce ga guri ba. To shine in muka yi sallah sai mu ce ai wa annabi salati 10. To in ma ba kai ba, inna Allaha wa mala'ikati yusalluna ala nabi, ai annabi Allah da mala'iku su ne wa annabi salati. To kai dan ba kai ba me zaka rage annabi da shi? Saboda haka mu abin da muke faɗa, wallahi tallahi wannan soyayya ta Annabi Muhammadu ita kaɗai ce ta rage mana. Yanzu bari in baka misali, Muhammad Shazali, wannan abin da kake yi, wallahi tallahi idan ka ƙudire a niyyarka da kyakkyawan niyya kana yin wato tattaunawa da mutane suna faɗan wato falala ta Annabi Muhammadu, duk abin da yake buƙatar ka, na rantse da Allah ka sa ikilasi, yau na baka sata amsa, wallahi sai Allah ya yi maka. Domin ina gaya maka ba abin da za ka nema don Allah annabi ba zai maka ba. Manzan Allah da Allah yake cewa ya ayyuhal lazina amanu, ya ayyuhal lazina amanu istajibu lillahi wa rasulihi iza da Allah fa ice in Annabi Muhammadu wai ka zo kana maganar wai kar ai, to me kake so? In kana sallah fa idan annabi ikira to amsa kiransa ake. Sai kuma a jiya domin ya kira Sa'id ibn al-Ma'alli bai amsa ba, sai ice bayan ya idar ice ya Rasulullahi sallah nake. Sai ice baka ji abin da Allah ya ce ba ne? Ya ayyuhal lazina amanu istajibu lillahi wa rasulihi iza, aini in ina kira ai ajiye sallah ake. Kai wato girman annabi, in zan wato duk abin da in za a gaya maka girman annabi wato da kyawawan halayensa, wallahi duk abin da ake yi a maulidi ma sai dai kawai ka iya faɗa. Amma a tun da Allah aka ce maka summa da na fatadalla fa kana qaba aw sai au adana fa auhe ila abdihi ma auha ma kazabal fa'adu wa ma ra'a afatamadunahu ala ma yala hay ala ma yara laqad ra'a ayatul min ayatul kubra. Ka san wannan ayatul kubra din har yanzu malamai sun kasa gane a zo a fito maka da wai menene ayatul kubra ɗin nan, sai dai kowa yi maka tafsiri iya tafsirinsa. Laqad kana lakum rasulillahi, laqad kana lahum fi rasulillahi uswatun hasanatan. Shi fa Annabi Muhammadu abin da ake gaya maka shi gabaki ɗaya kyakkyawar ɗabi'a yake da ita. So yanzu wannan annabin Muhammadu Shazali, ni da kaina abin da isa ma ka ga wallahi bana damun kaina da masu sukan masu maulidi da dan ni da kaina da na ga abin yayi yawa kwanaki iya shegen yayi yawa, sai nake cewa to ni in dai wannan maulidi da muke yi muna nuna farin cikinmu da samuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, ba a kan daidai muke ba. Allah duk jin daɗina na rayuwa ko kuma rayuwa ta ka katse min jin daɗinta, in ku abin nan da muke Ni da kaina in taiwa kaina irin jafa'i iri-iri, saboda ina da so in ga wata hususiya, Allah ya nuna mun wannan abin da nake yi akan daidai nake ko ba akan daidai nake ba. To kuma sai na ga abubuwa Allah yana ta buɗe min ƙofofinsa, abubuwa na wato kyautayi da rahama da jin ƙai na Ubangiji.
Kuma ka daɗe kana addu'ar.
Eh, sai na ga kuma, to sai na ce to oke, to wato wa'annan mutanen kaman yanda Uzul Huwaisira ya taso zai wa manzo Allah rashin kunya, sahabbai suka taso za su yi masa za su doke shi. Manzo Allah ya ce kar ku taɓa shi, ai a jikin wannan tsageren akwai mutanen da za su fito, wato za ku gansu masu ƙanƙanta shekaru, masu wautar hankali. Idan suna ce maka ƙala Allahu ƙala Rasulu, ka gane, za su dinka faɗa maka magana wacce za ka ce ita ce ma magana mafi shirya. Amma annabi ya ce kar ku ruɗu da su, domin kafirai ne. Kar ku ruɗu da duk wannan wanda ko zai zo maka da ikilasi da tsoron Allah, wanda baya tunanin wani abu. To wannan abin da ake so dama ka tsarkake niyya, kar kai abu da riya. To shi isa har kwanaki da wani ike cewa wai shi ya daina maulidin annaba a nan Kano, ake ta cece ku ce. Na ce ai kansa i cuta, ai ba cinya ba kafar baya. Idan kana takama da dukiya, ƙaruna mutum 80 ne suke ɗaukan dukiyarsa. Ana gani waɗanda suke yaban ɗan ƙaruna da masu Allah ya ba dukiya, suna gani ƙasa tana haɗiyar ƙaruna tun daga sama sai da ta cinye shi har ƙasa. Idan kana magana tabbatiyar Abu Lahabin, ai mai arziki ne, amma ai Allah ya ce tabbata da Abi Lahabin watab ma agana anhu wa ma kasab sai su lalaran zata la wa mar'atu hammalatul hada fi da hablin min masa. Dukiyarsa ba abin da za ta hana Allah ya masa. Saboda haka wallahi mutane ku dinga taka tsantsan. Duk abin nan da kaga ana ko abin nan da ike faruwa yau, ina so in gaya mutane, gobe ka ji an ce an buge wannan, jibi an kashe wannan. Wallahi idan muka riƙe annabi muka yi tawassali da shi, to ta ina ma wannan abin zai dinga faruwa?
Amma me yasa sai ku riƙa cewa dan mutum baya maulidi ma har kuna neman ku fitar da shi daga addini?
A'a, to ai Allah ne ya gaya mana, ka gane ko, bin Allah bin annabi ne. Saboda haka mu kuma duk wanda ike yanzu a ce baka farin ciki da murnar haihuwar annabi.
So suka gaya ma.
A'a, to to me isa tashin hankalinsu?
farin ciki da maulidi daban ko?
Ai akwai sauran abubuwan da suke na bid'o'i. Yanzu kai da abin da ake Allah yake cewa wal haila wal bagila, ko mun halatta muku alfadari da jaki ko. To kuma a gaba sai yake cewa wa ya haliqu ma la ta'lamu, mun ma halicci abin duk da ba ku sani ba. Shine jirgin sama, jirgin ruwa, jirgin ƙasa, yanzu ma har duniyar wata ana duk Allah ya faɗi wa'annan alkur'ani, amma baka hawa baka amfani da su. Annabi ya yi tafsiri da azumi, annabi ya yi tarawi, annabi ya yi, amma su ba sa tashin hankalinsu sai harkar da aka ce watan da aka haifi annabi Muhammadu, sai su zo su yi ta a to shikenan, idan ba a zo an yi munna annabi wai bai yi ba, kaji sahabbai ba su ba. Yo sahabbai ya za a yi maulidi waɗanda Allah ya ce su radiyallahu anhu wa radu an, Allah ya yarda da su. Kai kuwa ni da kai ba wanda isan inda miki, muna nan a sun malaya mutu fi hawa la ya haya. Don rashin kan gadon mutum, don rashin mutuncinsa, wallahi ba wanda ike da garanti. Amma annabawa su ne, ka gane ko, sai sahabbai, sai tabi'ai, sai tabi'i tabi'ina. Amma kai so kake Allah yadda da kai ka shiga, ka gane ko, cikin she yawma la zilla illa zillahu ma anbiya'i wa asfiya'i ko, wato ceton da annabi Muhammadu zai yi ya zamana cewa kana cikin waɗanda zai ceta. Kai ne ma kake ka kama kafa da annabi Muhammadu. Saboda haka yau ko ina yau a unguwa Muhammad Shazali, ai kaga ai akwai bayin Allah, akwai malamin da zaka ga wallahi in ya zo saboda tsananin kankan da kai, wallahi ni ɗin nan kakana baba uba in ya zo zai je agada sa'i sallah, idan ya ga ƙaramin yaro wallahi sai i kauce, sai i ce sai ya baka, saboda ladabi da tawaru'u, sai yaro ya wuce sannan zai ci gaba da zugarsa i tafi masallaci. To yanzu dan Allah dan annabi, wa'annan malaman ai su ne malamai. Ai shi isa da kake gani wa'annan duk wa'anda suke Haura ma ga haumara ga ake cewa ko a social media, wallahi ba su ne malamai ba. Duk wanda ka gani a social media yana zaƙalƙalewa, ai wato shine malami, shine na Allah. Malamai suna nan, auliya'ullahi suna nan a gefe, ba amma san su ba. Wani ma sai ya wuce ma ka gan shi da rigarsa, amma a ba an tambayi Annabi Musa ba, aka ce wane ne ifi kowa ilimi? Annabi Musa ice shi. Sai Allah yi masa ladabi, ice ai Annabi Musa abin da muka sanar da Sayyidina Hidir. Kaga al'adar Allah, annabi shine shugaba, shine jagora, amma da bai ce wa Allahu a'lamu ba, to shine sai Allah yi masa ladabi, ice ga wanda ya fi ka ilimi, ka je ka bi shi, za ka samu abubuwa. To shi kuma Sayyidina Hidir ma duk abin da ka ga yayi Allah ne yake cewa yi. To shi isa, amma duk malaman da ka ji suna rawar kai a social media suna sukan maulidi, billahi lazi la ilaha illa huwa, malamai ne 'yan social media. Amma ni da na fito daga bakin kasuwa na ga yadda ake koyar da karatu da ladabi, ba da cin mutuncin kowa ba. Kuma duk wayannan yaran da suke rashin kunya, rashin da suke da rashin mutunci, wallahi a wannan zawuya suka je suka tsotsi madarar ilimi, sai daga baya sai suka zo suna kafirta mutane. To wannan hisabi, ina gaya maka, mu da su baki ɗaya, inna rabbaka labil mirsad. Allah nan, Allah yana nan yana jiran mu a madakata.